Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Duk yanda suka so ta saki, hakan ya gagara. Hakan yasa Hajiya Iya cewar, tunda yanzu ba ki yayi na Inno, tashi ki je abinki, ai gobe ma rana ce. Tsam ta miƙe, a tunaninsu tafiyar za ta yi, sai suka ga ta nufi Hajiya Iya. Tana zuwa a jikinta ta faɗa tana hawaye. Oh, ashe Madduba ne ya fara koya miki gulmarsa ta basarwa. Kina yi da ni kenan. Hajiya Iya ta faɗa tana shafa kan Zinira. Ranta fes da so da ƙaunarta da ta ƙara ninkuwa a ranta. Ga ɗimbin tausayinta kuma. Albarka suka dinga saka mata, AK na taya ta da amsawa. Daga ƙarshe Hajiya Iya ta sa ta ta sake ba su labarin abin da ya faru a zuwan ta Katsina. Suka kuma ɗora da yi mata 'yan tambayoyin abin da ya shige musu duhu. Musamman mama da Hausar tata ba cika ta yi sosai ba. Sallamar Zinira suka yi, su kuma suka ci gaba da tattaunawa. Da wannan damar ta samu kuɓuta ta koma ɗaki. Barin batun sharar ta yi, ta shige ban ɗaki ta wanka da sake gasa jikinta sosai. Yunwa take ji sosai, ga jikinta da take ji fayau, sai bakinta da ke mata ɗaci, amma babu zazzaɓin. Sai dai ilahirin gaɓoɓinta babu inda baya ciwo. Ta ji daɗin wankan da ta yi sosai. Dan kafin ta yi wanka wani iri take jin ta, amma yanzu tana yi ta ɗan samu dama. Bata yi tunanin samun sa a ɗakin ba tunda ta san yana tare da baƙi. Sai dai kuma tana fitowa turse saboda cin karo da ta da shi zaune a bakin gado yana waya. Da baya da baya ta dinga jan kafarta za ta koma, AK ya miƙe yana binta da kallo. Kallon da ya nemi hargitsa mata ciki cikin ɗan tsoro. Dan ita har ga Allah wani irin tsoron shi ne ya sake tasiri a ranta. Bayan kuma matsananciyar kunyarsa da bata taɓa ji ba ga waninsa. Ganin ya taso din ya sa ta ƙara sauri, sai dai babu nasara don taku bai fi huɗu ba ya riƙo ta. Ga baki ɗayanta ya ja ta jikinsa yana faɗin, "Okay baffa, sai na zo gidan zuwa anjima." Daga haka ya ajiye wayar a ƴar durowa ɗin wajen da suke gab da ita. Anya wannan jika ta Girani za ta yi jarumta kuwa? Ya faɗa cikin wata irin murya, daidai yana ɗago fuskarta yana kallon ta. Cikin muryarta kamar tana shirin yin kuka ta ce, "Yayan mu su Girani fa." "Su Girani me? Ba suna falo ba, mu ko muna nan abun mu a ɗakin sirrin mu. Amma za su ce," ta kasa ƙarasa saboda nauyin magana. "Me za su ce me? Ba tare da amaryata nake ba? To ai su ma sun san tunda suka bani ke komai ma zan iya yi ko, baby girl?" Zindira da kunya ke neman kashe ta da mamakin ta saurin cewa, "Ni fa ba haka nake nufi ba yayan mu." "To yaya ne?" ya faɗa yana ɗagowa yana kallon ta. Sun koyar da kai ta caye, "Da Allah mu je ki shirya ga ki ci abinci, ga lokaci yayi har ƙarfe 2. Kin yi sallah ko?" Kanta a ƙasa ta ɗaga mishi kai, magana da baki. Dole ta buɗe baki ta ce, "I na yi tun ma da na tashi daga bacci." "Yayi kyau, ki je ki shirya to. Ko na shirya ki ne?" Babu shiri ta waro masa idanuwanta da har yau ki a ɗan kumbure. Shi ma waro mata nasa yayi sosai, hakan sai ya sa ta jin kunya. Ta yi saurin saka tafukan hannuwanta ta rufe fuska. Murmushi na subuce mata. Wannan salon nata ya nuna tana yawan jin kunya, shi yasa take ƙayatar da shi, don haka ya rungume ta. Yana faɗin, "Ina son wannan salon naki baby. Da gaske fa kina neman shigan mafara hanci. Idan kuma ta tashi fatoki zaki ji jiki." Gaban Zinira ne ya faɗi don ita kan sai an ambaci sunan Anti Fara take tunawa da ita, tare da tuna cewa Yaya Abdulmuɗallib ba fa nata ba ne ita kaɗai. Akwai wanda ta fita a tsananin son shi da kishinsa. Komai kuma za ta iya aikatawa a kansa. Lallai tana cikin wani irin yanayi duk ranar da Anti Fara ta zo Najeriya. Dan ita ba bata san suna nan ba har mamma ɗin. Ganin yadda ta koma saboda ambaton Fara da yi, sai ya ɗauke ta tak domin mantar mata da tunanin. Saman gadon ya ɗora ta yana cewa, "To shikenan, bari in shirya ki tunda dai kin bar ni ina ta magana ni kaɗai." Ai kuwa nan ta fara roƙonsa, jikinta har rawa yake. Duk yanda ya so ya share, sai da abin ya bashi dariya.
Ya ɗan dungure mata kai yana faɗin, "Matsoraciya kawai, tashi ki shirya ki ci abinci, ina son fita." Yana gama faɗa ya nufa hanyar fita don ya bata damar da za ta kimtsa, tunda ya fahimci a takure take matuƙa. Ko da ya fita, ɗakin ta ya nufa, babu jimawa sai gashi da kayanta ya ɗauko mata. Las ne, zani da riga kalar milk da kuma kwalliyar kofi. Ya ɗauko mata su na soyas ɗinta, wanda ya gani kalar tun ranar da ya fara ganin ta a ɗakinsa da Girani ta kai ta. Haka kawai ya shiga sakin murmushi shi kaɗai tun a ɗakinta. Tana gyaran gashi ya shigo, ganin ta duburburce sai bai yi magana ba, ya ajiye mata kayan kawai a gado ya fice abin shi zuwa falo. Ajiyar zuciya ta sauke tare da juyawa ta kalli kayan nata. Har cikin ranta tana jin daɗin wannan kulawar tasa. Yana yi mata hidima ba tare da duba cewar ya girme ta ba. Sannan inda wani ya bata labarin za ta iya samun shi haka da sauƙin kai, ba za ta yarda ba, musamman idan ta yi dubi da halayensa da yadda kowa ke kallon sa da ita na rashin sakewa da barazana da rashin ɗaukar raini. Shi yasa aka ce kar ka yanke wa mutum hukunci har sai ka zauna da shi. Dan wani ɗan adam ɗin ba a taɓa karantar shi wane ne sai an rayu da shi. Ashe wannan damar fara ta samu daga gare shi take yanda ta ga dama. Abinda kuma ta fahimta da shi adalci ne kawai da sanin darajar mace da son mutunta ta yasa shi zama mai sauƙi ga iyalansa. Ba na an fi ƙarfinsa ba ne ko ba zai iya motsa kwanjin shi ba. Ji ta yi wani nutsuwa da ƙaunar shi tana sake saukar mata a rai. Har tana jera ma Ubangiji kalaman godiya da samun shi matsayin abokin rayuwa ba tare da ya yi shawara da ita ba ko dubi da cewar AK ɗin ya ɗara ta a komai na darajojin duniya. A lahira kuma tana fata da addu'a su kasance a muhalli ɗaya a gurbin gidan aljanna insha Allah. Fitowa ta yi a hankali idonta a ƙasa domin tunanin su Girani har yanzu suna gidan. Yayin da yake da ke zaune a falon shi kaɗai yana latsa waya. Mayataccen ƙanshin haɗin humrar nan nata ya samu nasarar kaiwa ga hancin shi. A hankali ya ɗago yana kallon ɓangaren ƙofar bedroom ɗin nasa, zuciyar shi na wani motsawa a hankali. A kan leɓɓansa ya ambaci kalmar masha Allah yana wani lumshe idanuwansa. Ganin tana nufa hanyar fita da sandar da take yi, ya ɗan murmusa sai da ta ɗan gota shi ya ce, "Nan zaki zo ai." Ina ƙasa ta shige Zinnira ta faɗa, har mamakinsa take ganin shi ko a jikinsa tamkar bai aikata wani aika-aika ba. Ko na taso ne, ta ji ya sake ambata kafin ma ya gama rufe baki ta nufo shi dan shi ba abun wasanta ba ne. Abin da ya shiga tsakaninsu kuma bai rage masa kimarsa da girman shi a idonta ba, sai ma karuwa da ya. Ta ɗan ji sanyin ganin babu sigirani, don haka tasowa ta yi ta je wajensa a tsuguna a gaban shi. Bai motsa daga kishingidar da ya a kujerar ba, yana mata kallon ƙasa da ido. Ya kamo hannunta a ganin za ta tsuguna. A saman cinyarsa ya mata masauki, hakan ya sa ta saurin kallon shi. Da wannan damar ya yi amfani wajen riƙe hannunta a cikin nasa. Duk yadda ta so ta janye ta gagara, sai ma neman kashe mata jiki da yake yi da wannan kallon nasa da suke sa ta jin wani iri. Idanuwanta ne suka fara tara hawaye karon farko tun shigowar ta falon. Guntun murmushi ya bayyana a fuskarsa. Ya lumshe ido ya buɗe a kanta yana kamo fuskarta a cikin tafin hannuwansa. Me yasa wai ke raguwa ce ne? Cikin subutar baki ta ce, "Tsoro. Tsoro kallon yake bani." Har ga Allah ta bashi dariya, duk yanda ya so danne ta kar yayi kuma hakan bai yi ba, sai gashi da sakin murmushi har hakoransa yana bayyana. Shagala ce da kallon shi dan tabbas murmushi yana yi mishi kyau, musamman wanda ke bayyanar masa da haƙoransa. Nisan da ta a nazari ya sa har ya iso fuskarta gab da tata, amma bata sani ba. Sai jin saukan numfashin shi ta yi. Duk yanda ta so ta zame ina abin ya gagara, don wani irin kallo yake yi mata. Domin jawo ta ya zuwa jikin shi, ai kuwa ta kwanta lub. Daga daren jiya zuwa safiyar yau ta fara karɓar karatun nashi. A ranta kuwa rayawa take, yayi mu za ka kashe ni da wannan salon naka da ya fi ƙarfin shekaruna. Sai da suka yi kusan minti 3 haka ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Duk yanda ya so su haɗa ido yanzu kan ta ƙi yarda. Yatsunsa biyu ya sa ya ɗauko haɓarta, bai damu da ƙin yarda su haɗa idon da ta yi ba. Tana ba shi dariya da ƙara burge shi da wannan sanyin nata. Na haka ya wani munafikin murmushi. Ya miƙar da ita dining suka nufa yana riƙe da hannunta. Sai da ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna.
Da kanta ta miƙe ta haɗa mishi abincin, yana ta faman binta da wannan kallon nashi da yake saka ta da burburcewa. Komi ko jarumtar da ta so nunawa kasa take. Shi ko fahimtar da ya kallon nasa yana mata tasiri, tun ma suna can gidan yake saka shi kashe ta da su. Bata zuba nata ba, bai kuma yi magana ba, sai da ta gama ta koma ta zauna ta ɗan dube shi. Ganin shi ma dai kallon nata yake sa ta janye nata idanuwan gefe. Bai ce mata komai ba ya fara cin abincin, sai da ya nisa da ci sannan ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. Juyo nan, juyawar ta tana fuskantar sa, sai kawai yi mata alamar ta buɗe bakinta. Ganin yadda fuskar ta sake sa ta buɗewar. Daga haka ya ci gaba da ciyar da ita yana ci shi ma har suka cinye. Godiya wa Allah yana miƙewa ya bar ta a wajen. Hakan ya sa ta miƙewa ita ma ta tattare kayan a basket ɗin da aka kawo. San ba ta jin daɗin jikinta a yanzu haka, ta fi buƙatar ta samu waje ta kwanta. Sashin ta bari baki ɗaya zuwa nata. Tana shiga ta sauke ajiyar zuciya ta nufi kicin. Tana cikin wanke kwanukan ya shigo kicin ɗin, waiwaiwa ta ta dube shi. Ya canza kayansa zuwa shadda fara tas da ta mishi tsananin kyau. Ga mayataccen ƙamshinsa mai cika hancin mai shaka da bashi nutsuwa. Ya ɗan janye idanuwansa daga kanta yana kallon agogon hannun shi. Bari na gaishe da su mamma, kina buƙatar wani abu ne? Duk da ta yi mamakin jin zancen mamma, sai bata ce komai ba, ta ɗan girgiza mishi kanta. Ta kowaye gabanta yana ɗago fuskar ta suka kalli juna. Ba za a yi min addu'a ba, ya faɗa a wani irin sanyin murya. Tana mamakin a yanda ya iya sarrafa yanayinsa a salo daban-daban. Kuma duk cikin kame kansa, babu wani rawar kai ko gaggawa tattare da shi. Idan ba dan ita da take ganin true colour ɗinsa a tsakanin jiya zuwa yau ba, babu wanda za a faɗa ma hakan ya yarda. Dan ko ita idan ya abu ya basar sai take ganin kamar ba shi ne ya aikata ba. Shi kuwa ya barta da kunya shi ko a jikinsa. Allah ya tsare ya da kai lafiya yayanmu. Haɓarta ya saki da tura hannayensa aljihu yana kallon ta. Har yanzu matsayin yaya kawai gare ni, ya faɗa yana tsatsare ta da idanuwansu masu kaifi. An dago idanuwa ce ta kalle shi, ya wani juya mata nasa manyan idanuwa yana ƙara tsuke fuska. Yanzu ni waye a wajenki? Ya faɗa cikin muryar nan tasa ta rashin sakewa. Mamaki tambayar tashi ta bata, da ɗan rawar murya da kunyarsa ta haifar mata ta ce yayanmu. Daga nan fa, duk da ta fahimci abin da yake son jin sai ta noƙe, don ita ma ɗin dai gwana ce a muskilancin. Zaki makanti ne, ya faɗa yana sake kallon agogonsa da juyawa zai fita. Ji ta yi duk babu daɗi, ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai yayanmu. Babu haka matata. Ba haka matata take bani haƙuri ba. Na haka sai ki shirya ta yanda na fi buƙata kafin na dawo. Ya faɗa yana ficewa ba tare da waiwayo ta ba. Kallo ta bi shi da shi, zuciyarta na maimaita mata karatun Hajiya Falmata daki-daki. Ganin tunanin ba zai kai ta ko'ina ba, ta ci gaba da aikinta cikin dauriya. Dan wani sabon zazzaɓi ke neman saukar mata domin ba ta jin daɗin jikinta. Duk abin da take yi kawai juriya take yi. Sauƙinta ma gidan ba wani datti ne da shi ba balle ta sha wahalar aiki. Turaren wuta ta saka har babban falon da barandar waje. Ta bi shi kuma da fresheners masu daɗi. Sosai nutsuwa ta ƙara saukar mata, jin ko ina ya ɗau kamshi kamar yadda take buƙata. Daga haka ta koma bedroom ta kwanta ko za ta samu bacci ya ɗauke ta kafin sallar la'asar. Tana kwanciya ana fara kwankwasawa, dole ta miƙe kamar za ta kuka. Hijab ta saka sannan ta fito ta buɗe. Ganin su maman Halima ya sa fara'a ta bayyana, tana jera musu sannu da zuwa. Su ma cike da kulawa suka amsa mata suna shiga da kayayyakin da suka zo da shi. Akwatinta ne na lefe da tarkacen 'yan kayayyaki, sai kayan gara da suka bata mamaki. Naziru da ya kawo su ne ya ce ta buɗe ƙofar kicin ta baya a saka ta can zai fi sauƙi. Dan ya san hanyar tun da shi aka kawo furnitures ɗinta. Cike da girmamawa ta karɓa mishi ta je ta buɗe ƙofar. Shi da mai gadi suka dinga jigilar shiga da kayan. Sakina na taya su da wanda za ta iya. Har da kayan cincin. Jijiyar kwalla ta ciko mata ido na jin daɗi da tausayin su baba. Iyaye na daban ne, duk da sun san babu abin da yake ɗin ya rasa a rayuwarsu, sun yi hoɓɓasa ɗin ganin sun cika mata darajarta akan abin da al'ada ta tanadar.
Dan dai gara al'ada ce da kyautatawar iyaye ga miji, ba wai wajibi ba ce kamar yadda samarin yanzu suke kallo, har ma suke samun damar yarfa mace in ba ya mata ba saboda son zuciya. Sai da aka gama shiga da komai sannan ta kawo musu ruwa da lemo. Suka yi zaman gaisawa. Sakina sai kalle-kalle take da jinjina wannan gida a ranta. Duk da da ita aka kawo amarya yau dai ta fi kallon komai yanda ya kamata. Dan shi yasa mata na ce sai ta zo. Ai ko sai gashi kirikiri tana nuna hasadarta a fili, dan sai wani ya mutsa mutsan fuska take ita da uwarta da take ji kamar ta fidda Zinira ɗin ta kawo Sakina ciki. Ita dai Zinira bata ma bi ta kansu ba, dan akwai sauran 'yan ɗan Musa da suka zo tare su uku, sai makwabtan su maman Sadiq ɗin abokan arziki su ma su uku, sai 'ya'yan maman Halima da ita da matar Naziru. Kasancewar su maman Halima tsaffin mata ya sa su fahimtar yanayin Zinira ɗin, sai mamaki ya kama su. Irin su maman Sakina da matar Nazir da ita kanta maman Halima. Dan su dai sun san Zinira ba wannan ne aurenta da farko ba, tun daga tare da Little. To amma yanayin da suka gani sai ya ba su mamaki kamar ba ta taɓa yin aure ba. Sauran kan dai har su gani suke Zinira ta kawo mutuncinta, musamman ma yanda ɗan Musa babu wanda ya san kaddarar da ta afku ga Zinira ɗin har yanzu. Duk da kuwa Inna Asabe ta saki maganganu da suka je danya. Sai da suka kalle su, sai dai sun kalli maganganun matsayin hasada kawai da sharrin bakin kishinta da baya boyuwa har ga 'ya'ya. Sai da suka shiga ko'ina suna mai yabawa tare da jero addu'o'i na fatan alkhairi gare ta. Ko da mama ta koma gida bata yarda ta nuna su mamma komai ba. Asali ma dama ba su san inda ta je ba, da suka ce za su zo gidan yake din kuma cikin dabara ta hana su akan su bari sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai a maida fara baki ɗaya. Dan ya kamata ta koma ɗakin mijinta tunda ta samu sauƙi. Da farko Zakiya ta tubure akan fara ba za ta koma ba sai yake ya saki Zinnira. Zuwa lokacin fara ta haihu, kallonta kawai mama ta yi tana girgiza kai da sake yarda da zancen AK. Kamar za ta yi magana akan cikin fara ɗin sai ta yi musu shiru kawai. Dan ita fara ɗin ce da kanta ta ce za ta koma gidanta saboda tunowa da zafafan gargaɗin AK. Ba Anti Zakiya da mamma ba, hatta mama sai da ta yi mamakin furucin na fara, amma sai bata ce komai ba, ta yi murmushi kawai. Anti Zakiya kuwa wata shegiya harara ta watsa mata da faɗin, sai ki koma kawai ballaga zamayyar miji. Kaucewa dukan nata ta yi tana kumbura baki, dan ita dai wallahi shawara Adila da suka yi waya jiya da daddare za ta bi, gara ta koma ko me zai faru a yi a can. Hajiya iya kuwa da ta koma, duk da tana fushi da Uncle Ahmad, har yanzu ta ki sauraron sa dan ta dage sai ya ƙara aure ya ajiye matar a Najeriya, ko da za ta bar shi ya koma ko kuma ya bar iyalansa a nan. Wannan shine zaɓin da ta bashi kawai, ta tsuke bakinta. Zaunar da su ta yi shi da Baffa da Momi, ta sanar musu komai da ya faru. Baffa dai ya sha mamakin wannan al'amari. Uncle Ahmad kuwa da dama ga baki ɗaya hasashensa nazarinsa ya tafi kacokan a wajen ne tunda Baffa ya bashi labarin abin da ya faru da tarihin Zinira. Sai bai ji komai ba sai takaici da kuma tausayin Zinira ɗin. Cikin zafin sa ya ce, ai ko in dai ta tabbata su ne suka aikata yanda suka yi wasa da rayuwar yarinyar nan, su mata sai ta shiga garari wallahi. Dan ba za mu bar su ba sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Gatan da suka kalle ta, dan sun ga ba ta da gata ne suka kalle ta, shi yasa suka yi mata irin wannan rashin mutuncin. Ai wannan ta'asa ce. Saboda na tabbatar tunanin su gurɓatacce ne. 100% duk suka ba shi goyon baya. Suna cikin tattauna yadda za su bullo ma al'amarin, Khalifa ya shigo gidan. Shi ne ya musu ƙarin bayani akan kamo Hajiya Lanti da suka yi a yanzu haka, kuma tana hannun hukuma. Alhamdulillah, kuma ta ba da haɗin kai akan cewar za ta sada su da Hajiyar da ta kai masu Zinnira, don ita ma saboda ita ta je Katsina, amma sai ta tarar tana Saudiya, dan can ta koma da zama. Dama can sana'ar ta kai yara Saudiya aikatau. Duniya ce ta mata atishawar zaki tunda aka caci mota ta dawo, kuɗin komawa ya gagare ta. To yanzu dai alhamdulillah akwai bikin yaronta da aka yi a wannan satin. Rana ɗaya ma da nasu Zinnira, ita ma jira take a gama bikin dama ta same ta dan ta zo Najeriya. Ai kuwa sun ji daɗin haka. A take suka yanke shawarar gobe idan Allah ya kai mai ita ma danƙo ta kawai kafin ta sake tafiya.
Su ma kuma su mamma kar su bar ƙasar. A wannan tattaunawar yake da ya zo gidan gaishe su ya same su, zama ya suka ɗan ƙara tattauna zancen. Sannan ya shiga ya gaida matan gidan. Daga haka ya ɗauki Little da yake maƙale mishi suka wuce gida. Dan sai da ya fara zuwa ya gaishe da su mamma. A can ɗin ma bai nuna musu komai ba, don ko da fara ta ce za ta koma gida gobe. A taƙaice ya ce mata ƙofa a buɗe take. Daga haka ya ja bakin shi ya tsuke, bai kuma bi ta kanta ba har ya baro gidan. Anti Zakiya kan bata kula shi ba, shi ma kuma bai kula ta ba. Dan idan taurin kai ne, to gidan shi ta tarar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.